Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 138. A wannan karan za mu tattauna game da yadda Isra'ila ta yi tsaurin kai na fara kai hare-hare a birnin Rafah, duk da yake dama a baya ta yi abubuwan da ta yi, amma dai a jiya ne Isra'ila din ta tabbatar a majalisar soji ta ƙasar cewa ta yanke hukunci, ta tsaye da matsaya akan kutsa birnin Rafah domin yaƙi da dakarun Al-Qassam, wadda ta ce ta gama da su a Khan Yunus da sauran gurare da take cewa ta kai farmaki ta yaƙi da su, yanzu kuma za ta shiga wato birnin Rafah domin kakkaɓe su daga wannan yanki. Isra'ila ta kai hari abin takaici a safiyar yau ɗin nan, inda ta kai hari ta kashe sama da mutum 20, mafi yawansu mata ne gidajensu. Wani hari na Isra'ila bai daɗi ba, ya kuma tashi hankalin Hamas, inda a yau ɗin nan Hamas suka sanar da sako game da harin da Isra'ila ta kai, suna masu tabbatar da cewa Isra'ila ɗin wannan hari da take kaiwa ya wato zai rushe dukkan wata yarjejeniya, zai ba da tangarɗa, zai ba da cikas da dukkan game da dukkan wata yarjejeniya da aka cimma game da musayar fursunoni da tsagaita wuta, kamar da suka bayyana hakan a shafin su. A yau Talata 28 ga watan Shawwal 1445 hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 7 ga watan Mai shekara ta 2024. Ofishin gwamnatin Hamas ya fitar da sanarwa kamar haka, wato sanarwa game da harin da Isra'ila ta kai daga sanyin safiyar yau akan birnin Rafah, wanda ya bayi ga kashe sama da mutum 20 zuwa lokacin da nake ko zuwa lokacin da suke waccan magana. Kamar da kuke gani a rubuce, wannan shine abin da ofishin Hamas suka sanar game da abin da ya faru. Bari mu karanta muku tarjamar bayanansu. Suke cewa harin da sojojin haramtacciyar ƙasar Isra'ila suka kai akan iyakar Rafah da Masar da sanyin safiyar yau sake ga wata lamari ne mai matuƙar hatsari sosai da sosai. Harin da suka kai akan wata cibiyar fararen hula wacce dokoki na alaƙar ƙasa da ƙasa suka bata kariya, wanda hakan na nufin ƙara taɓarɓarewa yanayin jin kai a zirin Gaza ta hanyar rufe shi wannan yanki tare da hana shigar da kayan agajin gaggawa zuwa ga al'ummarmu waɗanda aka tsare su suke fuskantar yaƙin kisan kiyashi da saka musu yunwa wanda 'yan mamaya 'yan Nazi suke yi musu. Wannan laifin yaƙi ne wanda ya biyo baya kai tsaye bayan ƙungiyar Hamas ta sanar da amincewarta game da yarjejeniyar tsagaita wuta ta hanyar masu shiga tsakani. Hakan yana tabbatar da niyyar 'yan mamaya ta lalata ƙoƙarin da wakilai na sulhu suke yi domin tsagaita wuta tare da sakin fursunoni. Sun yi haka ne domin biyan buƙatar Netanyahu da gwamnatinsa mai tsatsauran ra'ayin Yahudanci, kuma domin zartar da ajandojin kisan kiyashi da tirsasa fararen hula gudun hijira wanda 'yan Siyoniya masu tsatsauran ra'ayin Yahudanci ƙarƙashin jagorancin ɗan ta'addan yaƙi Netanyahu suke zartarwa. Muna kira ga gwamnatin Amurka da ƙasashen duniya da su matsa lamba kan 'yan mamaya domin dakatar da wannan abu da ke ci gaba, wanda ke barazana ga rayuwar dubban ɗaruruwan fararen hula da suka rasa mahallansu a Rafah da ma yankin zirin Gaza baki ɗaya. Wani abin mamaki, Isra'ila ta kai wannan farmaki ne a daidai lokacin da Hamas ɗin ta fitar da sanarwar cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta bisa wasu sharuɗa guda uku waɗanda aka gindaya, waɗanda 'yan shiga tsakani, kwamitin shiga tsakani na wato Qatar da Egypt, waɗanda su ne waɗanda suke zama na musamman suka shiga tsakani tsakanin Isra'ila da Hamas, inda wato Ismail Haniya, wanda shine shugaban ofishi na siyasar Hamas, ya fitar da sanarwar cewa sun tattauna da wato waɗannan jagorori, shugaba Prime Minister na ƙasar Qatar da kuma daraktan leƙen asiri na ƙasar Egypt, game da wato tsagaita wuta, inda aka cimma matsaya za a yi musayar fursunoni, za a tsagaita wuta bisa sharuɗa waɗanda sun haɗa da musayar fursunoni, janyewar Isra'ila, sai kuma dawo da Falasɗina waɗanda aka yi musu aka raba su da gidajensu suka fantsama a duniya domin yin gudun hijira, za a mai da su gidajensu, wanda a ƙarƙashin wannan akwai mayan musu da wato sake gina musu gidajensu wanda aka rusa. Duk da ke wannan bai ƙunshi haƙiƙanin yarjejeniya ba, amma dai yana ƙarƙashi, domin matuƙar za a mai da su gidajensu to fa dole za a mayar musu da mahallinsu yanda yake. Waɗannan sharuɗa guda uku a bisa su ne wato Ismail Haniya ya sanar da cewa sun amince sakamakon lamuni da suka samu daga jami'ai na ƙasar Amurka, cewa Amurka ta ba su tabbas, ta ba su wato garanti, ta ba su dahir cewa Wannan yarjejeniya guda, waɗannan sharuɗa guda uku, a kansu ne za a gina tsagaita wuta. Wannan na ƙarshen su shine janyewar Isra'ila kwata-kwata daga zirin Gaza, ma'ana dai kawo ƙarshen wannan yaƙi kwata-kwata. Hamas ta sanar da cewa ta amince ne da a tsagaita wuta bisa waɗannan sharuɗa da kuma tabbatar mata da Amurka ta da cewa wannan shine matsaya, shine abin da za a cimma. Sai dai bayan Hamas ɗin sun sanar da haka, menene martanin Isra'ila? Menene martanin Amurka ita kanta? Bayan amincewar Hamas, Amurka ta sanar da cewa jami'anta za su zama na musamman domin nazari game da amincewar Hamas game da tsagaita wuta bisa waɗannan sharuɗa. Wannan magana da wato Isra'ila ta faɗa ta janyo kokonto a rai, ana ganin kamar Isra'ila tana ƙoƙari ne ta ga ta wato yi watsi da wannan sharaɗi wanda aka cimma, inda ita kuma Amurka ta ce tana sa ido akan al'amarin. Har ma shi kansa Biden sun yi waya da Benjamin Netanyahu, ya gaya masa matsayarsa game da waɗannan wato sharuɗa waɗanda aka gindaya. Wani abu da ya bani sha'awa shine yadda rahotanni suka tabbatar da cewa Amurka ta jinkirtar da ta dakatar da shigar da makamai ga Isra'ila domin ci gaba da wannan yaƙi. Domin dama wannan shine alƙawarin da Biden yayi tun a baya, ya tabbatar da cewa idan Isra'ila ta ce za ta kutsa birnin Rafah, to fa Amurka za ta dakata da bata makamai da take bata a baya. Ba shakka wannan abu ne mai kyau Amurka ta yi, duk da yake kamar da na faɗa, kowa kuma ya riga ya san wannan faɗan Isra'ila da Falastinawa kawai faɗa ne tsakanin Larabawa da Amerika, faɗa ne tsakanin Larabawan gabas ta tsakiya gaba ɗayan su, sawa'un sun kira kansu Falastinawa ko ba su kira ba, sun goyi bayan su ko ba su goyi bayan su ba. Kai in ce wani juyin ba, faɗa ne da musulmai na duniya gabaki ɗaya, sun sani ko ba su sani ba. Domin abin da yake faruwa a gabas ta tsakiya abu ne da yake da dogon tarihi na sama da shekaru 70. Mutanen da ake kashe musu mata, ake kashe musu yara, ake rusa musu birane, a kama wasu a ɗaure, a azabtar da su. Za ka ga cewa duk ana musu wannan ba dan komai ba sai dan wannan masallaci na Ƙudus, wanda shine tushe na musulunci a gabas ta tsakiya. Wannan guri wanda Allah ya siffanta shi da cewa guri ne mai albarka, shi suke so su ci gaba da mamaya, kamar da tarihi ya nuna cewa ya koma hannun Kiristoci, ya sake da hannun musulmai, kuma insha Allah ta'ala kafin tashi alƙiyama sai ya ƙara da hannun musulmai. To saboda haka akwai wata haɗaka ta ƙungiyoyin kafirci na duniya waɗanda suke marawa Amurka baya tsakanin Yahudawa da Kiristoci da ma Maguzawa domin wanzar da Isra'ila a gabas ta tsakiya domin ta ci gaba da mamayar Ƙudus. Duk da yake daga cikin ajandar su akwai tatsar tattalin arzikin waɗannan yankuna. To bisa wannan za mu gane cewa ko da Larabawan gabas ta tsakiya wasu suna ganin cewa wannan yaƙi bai shafe su ba, ya shafe su, kawai siyasa ce ta shigo abin da ta shigo cikin abin aka alakanta yaƙin da faɗa da Falasɗina, amma a hakika faɗa ne da Larabawa na gabas ta tsakiya gaba ɗaya, domin ƴan uwansu Larabawa ake kashewa. Da wani juyin ma ka kira shi da suna faɗa da musulunci shine daidai, domin kuwa wannan guri na musulunci mai daraja a kansa ne ake tauna taɓurza, mun sani ko ba mu sani ba, an faɗa ko ba a faɗa ba. Abin da zai tabbatar ma da haka shine me yasa ba a ji wasu guraren? Ai ba gabas ta tsakiya ne kaɗai guraren da za su iya mamaya ba, akwai gurare da dama. Me yasa duk inda suka mamaya babu inda suka fi bawa ƙarfi, suka fi danniya irin wannan wajen? Da saboda haka mu duba abin da kyau, kuma za mu ga cewa duk wanda ya fi ƙarfin a cikin firaministoci da aka yi na Isra'ila, duk wanda ya fi zafi a Yahudanci, ya fi kishin wannan bakar aƙida ta Sahiyoniya, za ka ga ya fi zafafa Falastinawa, ya fi tsananta musu. Abin ban haushi, a yanzu haka in ka je za ka je ka tarar da Juma'a idan za su yi sallah, Yahudawa na kewaye da su, ba su da yanci a gurin, suna sallah wani lokaci ana tunkuɗe su, ana shiga masallaci ana koro su, ana kewaye da su, ana ba su waye da sunan wai tsaro ake bayarwa. Duka wannan mamaya ce da take ta ƙara ƙarfi a cikin wannan ƙarnin domin ganin bayan musulmai daga gabas tsakiya, domin ƙwace iko da wannan masallaci kwata-kwata, a ce musulmi ba shi da alaƙa da shi. Da haka na ce sawa'un mutane sun ɗauka nasu ne faɗan ko ba nasu ba ne, to nasu ne. Shi yasa ina takaicin yanda mutane suka ja bakin su kai shiru, hatta ƙasashen mu zaka masu addu'a duk an ja baki an yi shiru, ba wata addu'a da ake yi saboda muna ganin bai shafe mu ba. Yanzu a yau ɗin mutum 20 da aka ce an kashe, fa iya abin da ka ji, Allah kaɗai san adadin mutanen da aka kashe. Kuma yanzu wannan kutsawar da Isra'ila ta yi birnin Rafah, idan ba Allah ba ne kiyaye, Allah kaɗai san abin da zai faru. To saboda haka ita kanta Hamas ta gargaɗi Isra'ila game da wannan kutse tun kafin ta shiga. Sun tabbatar da cewa shigar su ciki ba zai musu daɗi ba. Shigar su ba yana nufin za su je wani yawon buɗe ido ba ne ba, shiga ce zuwa ga makabartar su, ma'ana dai za a yi musu abin da aka musu a sauran yankuna. Allah kaɗai san adadin sojojin Isra'ila da za su rasa rayukansu, da adadin tankokin yaƙi, da adadin kayan yaƙi da Isra'ila ta rasa a wannan yaƙi. Bari mu ɗan yi waiwaye adon tafiya kaɗan. Kwanaki 2 ko 3 da suka wuce, a dakarun Falastinawa Hamas sun kai farmaki akan wani barikin sojoji na Isra'ila da ke yankin Karim Abu Salim, wanda yana gabashi na birnin Rafah. Wannan yanki na Karim Abu Salim akwai wato wani barikin sojoji wanda yake kunshe da rukunin sojoji da dama. Hamas sun shammace su, sun musu ruwan rokoki, Da makamai masu linzami daban-daban, wanda hakan ya mai ga raunata sama da mutum 10 tare da kashe adadi mai yawa. Wannan hari da aka yi a yankin Karim Abu Salim ya ɗauki hankalin duniya sosai tsakanin Isra'ila da kafafen yaɗa labarai na su Falasɗinawa. Kowaɗanne daga cikinsu kafafen yaɗa labaransu da kafafen yaɗa labarai na Hamas sun yayata abin, sun lissafa shi a cikin manyan nasarori, kamar da Isra'ila suka yayata abin, kafafen yaɗa labaran Isra'ila suka yayata abin, suka lissafa shi a cikin manyan asarori da suka riske su. Wannan hari bai daɗi ba, duk da Isra'ila ta taƙaita shi akan cewa mutum uku aka kashe, an raunata sama da mutum 10, amma Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka yi wa ruwan wuta a wannan waje. Domin bayan dakarun Falasɗinawa sun kai farmaki a kansu kuma suka fa afkawa waɗannan sojoji, suka fara ba ta kashi da su, suka kashe adadi mai yawa tare da raunata waɗanda suka raunata. A yanzu haka magana da nake muku a yau ɗin nan, daga jiya zuwa bayan kutsa Isra'ila, dakarun Falasɗinawa na ci gaba da yin ruwan rokoki a sansani sansani sansanoni na sojojin Isra'ila da ke birnin Rafa. An kashe wasu, an raunata wasu. Don haka da'iman a wannan yaƙi babu nasara, sun so ko sun ƙi, wannan shine abin da yake faruwa. Wataƙila sanin haka ne yasa yanzu Isra'ila ta ɗauki ɗumi. Domin kuwa ba wai iya Tel Aviv ba, a birane mafi yawa na Isra'ila yanzu zanga-zanga ta ɓarke akan lalle lalle ne a tsagaita wuta a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wani abu da zai baku sha'awa, har da wasu daga cikin jami'an soja na Isra'ila da manyan 'yan siyasa na ƙasar suna ganin cewa mafita shine a dakatar da wannan yaƙi, a yi musayar fursunoni, a kawo ƙarshen wannan yaƙi kawowa ta har abada. To amma dai Benjamin Netanyahu ya doge da shi da gwamnatinsa, dole sai sun kutsa birnin Rafa, kuma suna ci gaba da gabatar da wato har-haren ta'addanci akan mata da ƙananan yara. A wata zanta da aka yi da wasu daga cikin jami'ai na Hamas, sun bayyana cewa ƙasar Masar da Qatar sun ba mu garanti da yawun shugaban ƙasar Amurka Biden. Mana waɗannan ƙungiyoyi na shiga tsakani, ko mu ce kwamiti na shiga tsakani, Qatar da Egypt, wanda hada da Prime Minister na Qatar da sakatare na ƙungiyar leƙen asiri ta Egypt, sun tabbatarwa da Hamas cewa suna magana da yawun Biden, shugaban ƙasar Amurka. Amma da shugaban ƙasar Amurka sun ba su lamunin cewa za a kawo ƙarshen wannan yaƙin a ƙarshen mataki na uku kuma na ƙarshe. Kaga wannan yana ƙarfafa cewa wannan yaƙi ga dukkan alamu ya taho ƙarshe, duk da Isra'ila akan kanta Benjamin Netanyahu yana ta borin kunya, yana ta faɗi tashi, yana nuna duniya baya so yaƙin ya zo ƙarshe. Za mu ga cewa Isra'ila ta zafafa, Amurka ta sauƙaƙa. A wannan karan, duk da irin munafici da murɗaɗɗeniya da Amurka take shigo da shi, akwai alamu na cewa Amurka ta fara bin matakan da wannan yaƙi zai zo ƙarshe. To sai dai ana kan wata gaba mai ban tsoro, ana cikin hali na firgici saboda kutsa da Isra'ila ta cikin wannan birni, wanda ana jin tsoron hakan zai iya dagula domin ta ci gaba da abin da take, amma ba za su saka musu ido ba. Mun ji dai saƙon da suka fitar cewa Isra'ila tana neman ta dagula wannan yaƙi. Isra'ila tana so wannan yaƙi ba zai zo ƙarshe ba, domin kutsawar ta cikin birnin Rafa zai rushe dukkan abin da aka tsara ko wannan tattauna da ake ta yarjejeniyar tsagaita wuta. Allah Ubangiji ya kyauta. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.